Alamu ne muka tare da mai gidana wajen shekara 10, sannan ya yaye ni, ya buɗe min shago, muna lissafi. To Allah cikin ikonsa yanzu sai na samu wasu tallafi na gwamnatin tarayya. Yanzu ina son in kama harkar kaina, kuma na gaya masa, amma ya ce lallai sai dai na bar shagon da na kafa na je na kama wani. Wannan nasa ne, zai kawo su su ci gaba da harkar da nake. Shin malam, a mahangar shari'a zan iya fafutuka domin na karɓi shagona, tunda ni ne na raya gurin, shi kawai guri menene jari ya bani, in ya so ma na mayar masa da kuɗinsa? Wato kai baka da hikima ne. Abin da ake yi, in kana da mai gida ka fahimci halinsa, tunda kuɗinsa ne ya baka ka kama shagon, kuma gurin ya zama fuskar kasuwa. Abin da za ka yi, wannan kuɗi da ka samu na gwamnatin tarayya, kai ma nemi wani yaro da ka yarda da shi, ka buɗe kai ma wani gurin daban. Ka buɗe wani gurin daban. Nan kana raya can, kana raya nan. Kaga sai ya zama kenan kun samu, akwai naka daban da ba nasa ba, akwai nasa daban da ba naka ba, akwai kuma naku da kuka yi tarayya. Kuma ka gaya masa, mun samu wani tallafi, za mu buɗe wani business a guri kaza, don kada ya ɗauka daga nan kake ɗiba ka je ka kafa wancan. Ka sa akwai wanda Allah ya jarabce su da kana ƙarƙashin su amma ba sa son ka ci gaba. Kuma su kuma abin da ya kamata a ce duk na ƙarƙashin ka ma ya fi ka, yadda za ka daki ƙirji, wane ni na yaye shi, wane ni na yaye shi, wane ni na yaye shi. Kana faɗa wasu manya, kana duk kai ka yaye su, ana Allahu akbar, Allahu akbar. Amma wane ni na karya shi, wane ni na ɗaukafar da shi, wane ni na ɓalla shi, wane ni na mai da shi gurgu, wane ni aba me amfanin ka? To tir da kai, ba ka da wani amfani sai karya mutane da tasgada su da lankwasa kafarsu da bige musu hanci. A gani ai kai alfahari, mutane sun yi arziki ta hannunka, shine abin da ake. Amma wani ko babur ka siya kana ƙarƙashinsa, ko da ku kuɗin da yake baka kake tara ka siya, ca zai nasa ka ɗiba. Wani ya ce mun yana ƙarƙashin wani, ya samu wasu kuɗi, yana abin nan, yana gini, yana ta ɓoyewa mai gidan kai ya sani. To sai akwai a wajen wani Ibo suke karɓar kayan, shi da mai gidan nasa. Sai Ibon yake ce masa, kai yanzu wai shekara nawa zai yaye ka ne? Sai ce ya kamata ya sa ma lokaci ya yaye ka haka. Ce ai mu nan ba a yaye mutum, ka yi ta bauta kenan, ba a yaye mutum. Sai ce to kai abin da za ka yi, kawai ka masa kantinsa, ni zan zuba maka wani kanti a wani gurin, zan baka shekara kaza, in ka tara kaza kantin ya zama naka. Ce ai gaba ya kamata kai ma kai sama ka samu naka, amma ya dankwafe ka kuma kamata a ce yanzu ya sallame ka, kai ma ya ce to na saka maka miliyan 5 a kantin nan, ka tara 10 ya zama naka. Kai kuma sai ka rage ɗinke-ɗinke da sababbin yadiddika da sababbin design na huluna da design na turarurruka da design na takalma da sababbin wayoyi. Ka nemi waya 'yar 1,500. Ka dinga tahowa a ƙasa, ka samu ɗan garinka da ƙuli-ƙuli, ka dinga jiƙa da rana kana ci, saboda gini ake. Kai ta shan wahala kana ware ma kuɗinsa, ana lissafi kana biyansa, ana lissafi kana biyansa. Wata ran sai kaga ka matso waɗannan kuɗin da ya buƙata daga kantin, kuma kantin na nan a tsaye. Kana bashi kuɗinsa zai ce to yanzu ka ci gaba da biyan shago, kanti naka ne, arziki naka ne. To a lokacin sai kuma ka canza hula, ka samu sababbin design na yadiddika yan 20,000 yadi ɗaya, ka sai wayoyi 17 da 18 da 19, shikenan kai tafa cakaka, yanzu naka ne, in ya kare naka ne. Amma mutum ya zo yana ƙarƙashin wani, ai kaga dole zargi zai shiga, ya ce nasa kake ci. Saboda haka hikimar da za ka yi kenan, in ba haka ba.
To yanzu ko kun bata da shi, kun yi rigima, kai za a ba laifi, tunda waɗannan abubuwan da ka faɗa guda biyu ya nuna shi ya maka abin arziki. Bai kamata kuma dan guri ya zama fuskar kasuwa ka nemi ka ƙwace shi ka kore shi ba. Kamar yadda bai da iko ya ƙwace ya kore ka, kai ma baka da iko ka ƙwace ka kore shi. Na farko, shi ya bada jarin da aka zuba kayan a ciki. Na biyu, shi ya kama kantin, amma sai gurin ya zama fuska, kai kuma sai kake son ka kore shi ka zuba naka kuɗin. Kaga bai kamata shi ya kore ka ba. Ƙara ma ka ce masa da a ce shaya ake bawa, sai ya baka dama ka zuba naka a ciki. Alhaji, ka saka miliyan 5, to ni ma yanzu na samu 5, zan saka su zama 10, sai zama muna raba ribar. In bai yadda a haɗa ba, sai ka je ka ware naka a wani gurin, kai ma ka samu yaro kana renansa. To abin sai an sa hikima. Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.